Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Hukumar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Allah ya taimake ta har dare ba wanda ya wuta kanta, amma zazzaɓi da ciwon kai sun hana ta bacci, sai juyi take a kan gadon tana hawaye. 12:30 Al'amin ya lallaɓo ya shigo ɓangaren ta ya same ta a haka. Hankalin shi in yayi dubu to ya tashi jin zafin jikinta har yayi over. Ga fuskar ta da ta kumbura suntum saboda marukan da ta sha a wajen Latifa. A ruɗe ya ɗago ta yana jero mata tambayoyi. Baby na, me yake damun ki? Tun yaushe kike kwance haka? Da ƙyar ta iya ɗaga hannunta na dama ta nuna mishi kanta. Kwantar da ita ya shiga cikin banɗaki ya ɗebo ruwa a roba da tawul ya dawo kan gadon. Rage mata kayan jikinta ya sannan ya fara goge mata jikin da ruwan sanyi. Daga nan ya fita falo zuwa inda akwatin ajiye magunguna suke. Ya haɗo mata maganin har da na zazzaɓi. Ƙara ɗaga ta yi ya bata maganin sannan ya kwantar da ita yana ta mata sannu. Zuwa minti 30 bacci ya yi awon gaba da ita. Yana zaune ya zuba mata ido yana jin wani abu a zuciyar shi wanda bai san da me zai fassara shi ba. Shi bai bar ɗakin ba sai wajen ƙarfe 3 na asuba. A lokacin jikin ya yi sanyi sosai har ya wuce ba da son ran shi ba. Ko da ya dawo ɗakin shi kamar yadda ya zata Latifa ba ta nan. Ranar da bai wani samu baccin kirki ba. Kiran sallar farko a kunnen Amira, wanka ta fara yi da ruwan zafi ko za ta ji daɗin jikinta, kuma ba laifi ta ɗan ji dama-dama. Sallah ce sannan ta zura doguwar rigarta ta atamfa ta zumbula hijab ta fito aiki. Haka kawai ta ji ranta ba abin da yake so kamar fresh milk. Bata tsaya ɓata lokacinta ba wajen duba fridge ɗin falonta saboda ya daɗe da zama empty. Rabonta da wani abu a cikin firiji tun kafin Latifa ta yi nasara a kansu. Tana zuwa main falo ta buɗe firij, Allah ya taimake ta akwai sa a ciki. Guda biyu ta kwasa ta wuce kicin gudun kar wani ya ganta. Duk da ta san cewa yanzu ko sallah ba su yi ba. Tana shiga kicin kuwa ta kafa kai ta shanye kwali ɗaya sannan ta fara aikinta. Cikin ƙarfin hali don har yanzu tana jin zazzaɓin. Alamin shi ma da saboda rashin baccin da bai yi ba wancan daren ya tashi da ciwon kai har da zazzaɓi. Yana kwance bayan ya yi sallar asuba ba shi da niyyar tashi bare ya shirin ofis. Ɗayar wayar tashi da take kusa da shi ta fara yin ringing. Da ƙyar ya miƙa hannu ya jawo wayar. Sunan yayan shi Sa'ad ya gani yana yawo a kan sikirin ɗin. Da haka ba ɓata lokaci ya ɗaga kiran da sallama. Amsa sallamar ya Sa'ad bayan ya ce masa ya biyo ta asibitin shi yana da magana da shi. Bros, yau ba zan fita ofis ba, ya ba shi amsa. Me yake damun ka? Numfashi ya ja yake cewa zazzaɓi kawai nake dan ci, amma yanzu zan sha paracetamol. Kar ka damu, ka san halin maybe halin aiki ne ya ja maka wannan. Ga nan zuwa, yana faɗin hakan ya kashe wayar ba tare da ya jira amsar Al'amin ɗin ba. Duk da abin da yake ji a jikin shi amma bai hana shi murmusawa ba saboda yanda yayinsa suke ji da shi. Yana aje waya Latifa ta shigo cikin kwalliyarta kamar mai shirin zuwa fati, sai baza kamshi take. Turus ta ganin Al'amin still cikin bargo. Karasowa ta gaban gadonsa tana, "Mai Amin, lafiya kuwa har yanzu baka tashi ba?" Zazzaɓi ne yake son kama ni, ya gaya mata lokacin da take zama kusa da shi. Tashi ta da sauri don ɗauko mishi magani. Ya dakatar da ita ta hanyar cewa ya Sa'ad yana kan hanya. Gaba ɗaya ranta ta ji ya ɓaci jin cewa Sa'ad zai shigo mata gida. Dan ita tun kafin auren su da ta ji ya kushe ta take jin haushin shi, amma kuma ko da wasa bata iya nuna a gaban shi ba saboda duk rashin mutuncinta shakkar shi take. Ok kawai ta ce ta fice zuwa ƙasa ta samu Amira tana goge-goge tana layi kamar za ta faɗi. Ke, ta daka mata tsawa a razane.
Amira juyowa ta yi tare da durƙusawa ƙasa ta ce, "Anti, ina kwana?" A wulakance take duban ta ce, "Ke ki riƙe gaisuwarki kuma ki tattara ki wuce ɓangaren ki. Kada ki kuskura ki fito sai na neme ki." Amsa ta da to ta tashi ta wuce ɓangaren ta tana gode wa Allah saboda at least za ta samu hutu ko da ɗan kaɗan ne kamun su neme ta dai. Masu aiki ta kirawo suka ci gaba da hidimomin gidan. Cikin minti 20 ya Sale ya ƙaraso gidan hankali tashe. Sai da ya duba shi hankalin shi ya ɗan kwanta ganin cewa damuwa ce ta yi mishi yawa. Sama-sama suka gaisa da Latifa ya kama hanyar fita. Latifa har ajiyar zuciya ta saki na samun relief. Har ya kai bakin ƙofa fita ya dakata tare da juyowa. Ya ce, "Bros, ina amaryarka ne ban ganta ba? Ina ganin sau ɗaya na ganta lokacin da muka haɗu da ku a gidan Hajiya. Har kai mun alƙawarin za ku je mana yini. Muka ji shiru. Da alama ruwar ta kake." Ya ƙarasa cikin zolaya yana dariya. Latifa ta ji kamar ta je ta shaƙe shi ya mutu. Bata gama kulewa ba ma sai da ta tsinci muryar shi yana ce mata, "Uwar gida, kira min ƙanwar taki please." Ba ta da bakin musu haka ta fita tana tsine mishi albarka. A falo ta tarar da Amira ta baje a ƙasa tana bacci, wai daɗin tiles take ji. Ƙafa ta sa ta haure ta maimakon ta tashe ta. A firgice ta farka tana raba ido. Ƙara ruɗewa ta ganin Latifa a kanta tana aika mata da muguwa harara. Jiki na rawa ta durƙusa ta fara bata haƙuri. A zatonta ta yi bacci mai nisa ne sosai har ta yi laifi. Don bata manta marukan da ta sha ba jiya. A wulaƙance ta ɗaga mata hannu ta ce, "Ke yi min shiru kawai mara hankali. Me kika yi min da zaki ban haƙuri? Ki wuce mu je ɓangare na ku gaisa da yayan Amin yana jiran ki." Kamin Amira ta samu bakin bata amsa ta mata kunne da ƙarfin tsiya. An ce saura ki yi wani abun da zaki nuna halinki na jakuna a wajen. Ke ma kin san sauran ba sai na ɓata bakina ba. Tana faɗin haka ta dungure mata kai ta yi gaba abinta. Da sauri ta miƙe tana gyara zaman hijabinta. Ta bi bayanta tare da shafa kunnenta da ya sha murɗa. Sun same su suna tsakiyar hira da dariya shi da ɗan uwan shi. Amira ta yi sallama ta durƙusa daga bakin ƙofa tana gaishe shi. Yayin da Latifa ta wuce ba tare da sallama ba ta zauna a bakin gado. Ta haɗe ƙafafuwanta. Ya Sa'ad yana amsa gaisuwar tare da ganin yanayinta a matsayin shi na likita. Alamin yana daga kwance yana kallon ta ba bakin magana amma ji yake kamar ya je ya jawo ta ta zauna kusa da shi. Suna gama gaisawa bata wani tsaya ɓata lokaci ba ta miƙe don komawa ɓangaren ta saboda ta kiyaye gargaɗin da aka yi mata. Tana tashi jiri ya kwashe ta sakamakon zafin zazzaɓin da take ji. Ga cikinta tun jiya bai ga ƙwayar hatsi ba. Saurin dafa bangon da ta yi shi ya hana ta faɗuwa. Subhanallahi. Kada ke ma baki da lafiya amma ya barki a gida. Ya Sa'ad ya tambaya yana aika da Alamin mugun kallo. Sun koyar da kansa ƙasa ya ganin Latifa na yi mishi kallon gargaɗi ta ƙasan ido. Amira bata ce komai ba sai ma ƙoƙarin barin ɗakin da ta ci gaba da yi. Dakatar da ita yayi ganin da gaske fitar za ta yi. Wai me ya same ka ne Al'amin? In ba ka son zuwa asibiti me yasa za ka bar iyalinka cikin irin wannan halin? Tsaki ya ja yana mai miƙewa ce Amira da take tsaye waje ɗaya ta kasa gaba. Ta kasa baya. Mu je asibiti in duba ki kin ni ba zan iya ɗaukan wannan rashin mutuncin ba. Yana fita Amira bata tsaya bata lokaci ba, ta mara mishi baya saboda ita ma tana buƙatar ganin likita. Yana zuwa bakin motar shi ya buɗe mata baya ta shiga ta zauna, ya rufe, sannan ya zagayo buɗe wajen direba ya zauna ya juya ya kalli ƙofar falon. Ya ga da gaske Al'amin ba shi da niyyar biyo su. Don haka ya ciro wayar shi ya danna mishi kira. A lokacin Latifa tana zaune a gefen shi tana mita halin da ya Sa'ad ya shigo musu da shi. Bai kula ta ba ya ɗaga wayar ya sa a kunnen shi. Kamin ya yi magana ya ji muryar yayan shi yana cewa, "Fito mu tafi tare don kai ma ban gama da kai ba." Yana gama faɗan haka ya katse kiran tare da mai da hankalin shi hanyar fitowa daga falon. Ajiye wayar Al'amin ne tare da miƙewa daga kan gadon. Da ido Latifa ta bi shi har zuwa bakin sif ɗin shi inda ya cire rigar baccin shi ya zura jallabiya milk colour akan wandon rigar baccin. Dawowa ya bakin gadon ya kwashe wayar shi ya hanyar fita ba tare da ya ce mata ci kanki ba. Da gudu Latifa ta tare gaban shi tana aika mishi mugun kallo. Ta ce, "Ina zuwa haka malam?" Ya Sa'ad ne yake kira na.
Ya ba ta amsa yana murmushi saboda ya san ba yanda ta iya da shi. Wucewa ya yi abin shi ya bar ta nan tsaye cike da tashin hankali. Me zai faru in suka fita tare? Cike da farin ciki Alamin ya fito, kasancewar zuciyar shi ta kwaɗaita da zuwa, amma tsoro ya hana shi. Allah ne ya kawo mishi hanya cikin sauƙi. Shi ma buɗe motar ya shiga, suka ja motar suka bar gidan. Latifa tana jin tashin motar ta yi ɗakin ta cikin matuƙar tashin hankali ta kira Aina'u. Ringing biyu ta ɗaga tana, "Hajiya a gidan Al'amin, ya aka yi ne da sassafen nan?" Aina'u, ba lafiya. Wannan yayin nashi mara mutunci yana son rusa mana aiki na. Wani yayin nashi kuma? Aina'u ta tambaya. Nan Latifa ta kwashe abin da ya faru ta faɗa mata. Sannan ta ɗora da cewa, "Please bestie, ina son yanzu ki je gun boka ya rufe musu baki. Kar su iya furta wa kowa abin da yake faruwa. Yanzu zan miki transfer ɗin kuɗi ta akawun ɗinki." To ta ce tare da tabbatar mata da samun nasara, sannan suka katse wayar. A asibiti kuwa suna zuwa ya Sa'ad ya bata gado tare da jona mata drip wanda ya haɗa ta da alluran bacci. A private room da yake duba family ɗinsu kawai sannan ya fara duba ta. Jinin ta ya ɗiba ya bayar aka je lab aka gwada. Sannan ya fita a ɗakin ya bar su. Alamin ya ja kujerar roba da ke gefen shi zuwa gaban gadon ya zauna yana kallon yadda fuskarta ta yi fayau ta ƙara haske. Jikin shi ya sanyi sosai ganin yadda ya Sa'ad ya share shi tun a mota har zuwa yanzu. Ya san fushi yake yi da shi ba ƙarami ba, kasancewar baya fushi da wuri. To shi ya zai iya fahimtar da shi ba laifin shi ba ne. Tsam ya miƙe da niyyar zuwa ofis ɗin shi don ya gaya mishi halin da suka tsinci kansu shi da Amira. Shi a ciki ko za su samu mafita. A bakin ƙofa suka haɗu da shi yana shigowa da wata fefa a hannun shi. Fuskar shi kuwa kamar gonar auduga, babu sauran fushin da ya fita da shi. Kallon mamaki Alamin ya bi shi da shi, har ya ma manta abin da ya niyyar gaya mishi. Hannun shi ya sa ya riko suka da cikin ɗakin har bakin gadon da Amira take bacci. Shi dai Alamin da ido ya bi shi yana neman ƙarin bayani. Rungume shi yana furta alhamdulillahi. Mika Alamin fefar yayi yana dariya, wanda rabon da Alamin ya ga yayi irin ta har ya manta, kasancewar shi ba ma abocin dariya ba ne sai dai murmushi. Karanta result ɗin yayi amma kwata-kwata bai fahimci me yake nufi ba. Idon shi in ba gizo yake ba, pregnancy test ya gani kuma da sunan Amira a kai. Dagowa yana kallon yayan nashi tare da neman ƙarin bayani. Ya ce, "Ƙwarai kuwa ɗan uwa, matarka tana tare da ciki na wata 2. Abinda awo ya ƙara tabbatar min kenan." Wani yanayin da bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba, yau yake ji. Hawaye ne ke zubowa a idon shi, bakin shi yana motsi alamun yana son yin magana, amma ya kasa yi. Rungume ya Sa'adu yana hawayen farin ciki. Ashe shi ma yana da rabon ganin ɗan shi a duniya. Da ƙyar ya Sa'adu ya fitar da shi daga ɗakin don yana ƙoƙarin katsewa Amira baccinta. Ofis ɗin shi ya kai shi ya zaunar da shi, sannan ya kira iyayensu ya musu albishir na samun jika daga autansu. Daga nan kuma ya ci gaba da kiran 'yan uwa su ma yana sanar da su cike da farin ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka cika hospital ɗin, ana ta taya juna murna kamar an riga an haihu ɗin ne. Amira bata san wainar da ake toya ba, tana tabbacinta sai bayan sallah azahar ta farka daga baccin. Har rigirgen yi mata sannu suke, duk sai ta ji kunya ta rufe ta ganin har da Hajiya Al'amin a ciki. Bayan ta yi wanka ta yi sallah, tea mai kauri Hajiya ta haɗa mata tare da farfesu na naman rago zalla, sannan ta zo ta zauna a gefenta ta fara bata, amma Amira ta kasa sakewa ta ci abin kirki. Ganin haka yasa Hajiya ta ce duk su fita a bar ta ta samu ta ci abincin. Ba musu duk suka fice tare da ja mata ƙofar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.